علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu wannan rana ta Talata, yau da ya 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda kuma ya dace da 8 ga watan 7 miladiya 2014. Mun yi aya ta 13 jiya a cikin Suratul Qasas. Yau insha Allahu gashi za mu tashi aya ta 14. Bayani ya gabata jiya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haihuwar Annabi Musa alaihi wa ala nabi na salatu wassalam a cikin hali wanda yake mai tsanani, shekarar da Fir'auna ya sa ake yanke 'ya'ya maza domin jin tsoron kar a samu wanda zai zama sababin tafiyar mulkinsa. Allah da iyawarsa da ƙudurarsa da iradarsa ya sa aka haifi Annabi Musa a wannan lokaci, kuma ya zamo gidan Fir'auna su ne wanda za su ɗauki nauyin renonsa, duk da cewa Allah ya sake mai da shi hannun mahaifiyarsa domin faranta mata da kuma kwantar mata da hankali kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata alkawari. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai tsananin ƙarfinsa, ya ce wa huwa 30 sana, shine shekara 30, wastawa, kuma ya samu kamala, ai fi khilqatihi, a cikin halittar jikinsa, wasara kahlan, ya zamo maji ƙarfi. A nan mai tafsiri ya ambaci shekara 30, duk da wa'insu masu tafsiri sukan ambaci shekara 40 a nan. Wala Allah mai tafsiri ya yi la'akari da cewa maganar da ake a halin yanzu Annabi Musa bai kai ga zama annabi ba. Kun ga sai da aka gama wannan gwagwarmaya har ya zamo ya bar garin ya je Madiyana ya yi shekara 10, sannan lokacin da ya taso zai dawo Misir aka bai da shi annabi mursali. To saboda haka kenan a nan ina garin jaye da 30 ɗin zai fi sama da su yadda masu tafsiri saura suke ambata shekara 40. Yake cewa yadda ya kai wannan hali, atainahu hukman, sai muka ba shi hikima, wa ilman, da kuma sani, shine fiqihan fil umuri, wato fiqihu da fahimta a cikin al'amura, wa dini, da kuma addini, qabla an yub'atha nabiyyan, kafin ma a aiko shi a matsayin annabi. Domin duk wannan abubuwa bai zamo annabi ba. To amma za mu fahimci cewa Allah ya kinsa masa wani kyakkyawan tunani da kuma saiti na addini da kuma rayuwa, kamar yadda za mu ga abubuwa da za su biyo baya kafin ya zamo annabi. Allah ya ce wa kadhalika, ai kama jazainahu, kaman yadda muka sakanka masa, to kamar haka ne najzil muhsinin, muke saka wa masu kyautatawa lillahi, ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai tafsiri ce wal ihsan, abin da ake nufi da kyautatawa, huwa fi'ilun aw tarku, huwa fi'ilu aw tarkun lillahi wahda, shine yin aiki ko kuma barin aikin amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamo in za ka yi, za ka yi ne domin Allah, in za ka bari, za ka bari ne domin Allah. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadithi, Huwa shi ihsani shine an ta'budu Allah, ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka annaka tarahu, kai ka ce kaman dai kai kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, don in baka kasance kana ganin Allah ba, fa innahu yaraka, to shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. Kuma kamar yadda malamai suka ce, ihsani din ya kasu kashi biyu: tsakaninka da mahalicci, shine abin da mai tafsiri ya ambata, sannan tsakanin bayi ya su ya su, wanda shine aka ce bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Ka yalwata taimako da amfani, ka zamo a rayuwa za a amfana da kai, ko da ilimin da Allah ya hore ma, ko da kuɗin da Allah ya baka, ko da matsayin da Allah ya baka, ko kuma shawara ma da za ka iya ba mutane, ya zamo dai ana samun karuwa ta fuskarka kai, ko da ta sana'a taka, ya zamo ka ƙudurta kyakkyawan ƙuduri cewa wannan sana'ar da nake yi a matsayina na musulmi, ina yin ta ne saboda kar musulmai su nemi irin wannan bukatan su rasa. To Allah zai iya baka lada duk da cewa kana neman abubuwa na rufin asirin rayuwa. Sannan wa kafful adha, da riƙe cuta, ya zama ba za a iya cuta, ba za a cutu ta hannunka ba, ba za ka cutar ba, ba za a haɗa kai da kai kuma ya zama an cutar ba, ko da bakinka, ko da aikinka, ko da alƙalaminka, ko da matsayinka. Sannan wa talaqatul wajhi, da sake fuska, ka zamo mutum mai haba-haba da mutane, ba mai shan kunu da jin haushin mutane da ɓata rai ko da yaushe aka tunkaro ka domin neman wata buƙata ba. To shine sai mai tafsiri ya ce, thumma zakara ta'ala, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci sababu khuruji Musa, sababin fitan Annabi Musa, min Misir, daga Misra, ila Madiyan, ya zuwa Madiyana. Faƙala, sai ya ce:
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa dakhala al-madina, Annabi Musa alaihi salam sai ya shiga birnin. Ya ce madinata Fir'aun, shine birnin Fir'auna, wahiya Munf, wato shine Munf. Duk da cewa shi mai tafsiri ya ambaci Munfu, amma wasu masu tafsirin sun ambaci garuruwa daban-daban a bisa saɓani da yake tsakanin su. Wasu suka ce ita Misir ɗin ake nufi, wasu kuma suka ambaci wa'yansu garuruwan. To Allah subhanahu wata'ala da ya ambata mana cewa Annabi Musa alaihi salam ya shiga wani babban birni daga cikin birane na Misir. Idh huwa kana fi qasr Fir'aun, domin shi Annabi Musa alaihi salam ya kasance yana gidan mulkin Fir'auna, bi haythu la yakhtalitu ma al'amma, ta yadda baya cakuɗe ɗeniya da sauran mutane. To ya shiga wannan gari ala hini ghaflatin min ahliha, lokaci na rafkanan mutane. Yace waqtal qailula, lokacin da ake baccin rana. Wa qila fil layl, wasu suka ce da dare ya shiga, wasu ma suke cewa lokacin da ake bukukuwa kamar na Idi, duk mutane sun shagaltu da wa'yansu abubuwa. To koma dai wani lokaci ne, Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi lokaci na gafalan mutane da rashin mai da kai ga sauran abubuwa da suke gudana. Fawaje da fiha, sai ya samu a cikin wannan gari, ya samu rajulaini ya qatatilani, wa'insu mazaje guda biyu suna faɗa. Hadha min shi'atihi, ɗaya daga cikinsu ɗan ƙabilan Annabi Musa ne, ai jama'atihi, yana daga cikin jama'arsa Isra'ili, yana daga cikin Banu Isra'il. Wa hadha min aduwi, Ɗayan kuma yana daga cikin maƙiyansa, magautansa, ai ƙibti, shine wato Baƙibti. Yusakhirul Isra'ili, yana ta wahalar da shi Isra'ilin, liyahmila hataban, domin ya ɗauki wani itace, ila matbakhi Fir'aun, ya zuwa wajen girkin Fir'auna. Tunda mun ambata cewa su Isra'ilawa su ake ɗora ma aikin wahala, su ne itace na ƙonawa, su ne gine-gine, su ne fasa dutse da dukkan wani dangin wahala. To shi wannan Isra'ili yana ta wahalar da Baƙibɗe kai, yana wahalar da Isra'ili cewa sai ya je ya ɗauki wa'yancan itace ya je ya kai kicin na Fir'auna inda ake yin dafe-dafe. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo ya ga wannan hali, sai shi wannan Isra'ili ya hango Annabi Musa. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai shi ɗan ƙabilar Annabi Musa ya nemi agajinsa, ala alladhi min aduwi, akan wancan wanda yake makiyinsa ne. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa Annabi Musa alaihi salam ya so ma zama babban mutum wanda ake shayinsa, domin duk wanda za a gan shi a nemi agajinsa akan wani abu, an tabbatar zai iya agazawa. To shi ya sanya shi wannan Isra'ili ya nemi agajin Annabi Musa, ko ba komai dan gidan sarauta ne, dole ne a ji shayinsa, dole ne ainihin ya zama zai yi tasiri. Faƙala lahu Musa, sai Musa alaihi salam ya ce da wannan Baƙibɗe, khalli sabilahu, ka ƙyale shi, ma'ana ya ce mashi Baƙibɗen, ka ƙyale wannan Isra'ili. Faƙila, a wata faɗa ma aka ce innahu qala li Musa, shi wannan Baƙibɗen saboda ƙarfin hali sai ya ce ma Annabi Musa, laqad hamamtu an ahmilahu alaik, to ni in ka ce ma ba zai ɗauka ba, to kai za ka ɗauka, ma'ana kai zan ɗorawa. Fawakazahu Musa, Annabi Musa alaihi salam sai ya naushe shi, ai darabahu, ya dake shi, bi jam'i kaffihi, da dunkule tafinsa. Wa kana shadidal quwwati wal batshi, ya kasance mai tsananin ƙarfi da kuma danka. Faqada alai, saboda haka sai ya kashe shi, ai qatalahu, sai ya kashe shi. Wa lam yaqsid qatalahu, amma shi bai yi nufin kashe shi ba, bal huwa ala sabil khata'i, wannan ya kasance ta fuskan kuskure, li'annahu wa kazahu wa kazatan, domin shi ya zungure shi zungura. Wasu malamai ma suka ce ba wai naushin sai ko dundu ba, a'a, zungura sai domin ya ture shi. To ya yi wato ya ture shi ko kuma ya zungure shi zunguri, yuridu daf'a zulmihi, yana nufin ya ture zaluncin wannan Baƙibɗe. Mai tafsiri ce falwakzatu la taqtulu galiban, shi naushi bai faye kashewa ba a mafi yawan lokuta. Wa inna ma wafaqat ajalahu, kawai dai wannan dundu ko wannan naushi ya dace da ajalin wannan Baƙibɗe ne. Fadafanahu fil ramli, to da ya mutu sai Annabi Musa alaihi salam ya binne shi a cikin yashi. Wa qala, sai ya ce hadha, ya ce ai qatlahu, wannan kisa da na yi, min amali shaitan, yana daga cikin aiki na shaitan, almuhayyiju ghadabi, wanda shine ya motso fushina. Walam atamakkan min ta'khiri fi'ili, kuma ban iya na jinkirta wannan aiki nawa ba, ila waqtin akhar, ya zuwa wani lokaci daban. Innahu aduwwun, tabbas shi shaidan makiyi ne, libin Adam, ga dan Adam, mudillun lahu, kuma mai halakar da shi ne, mubinun, kuma wanda yake mai mabayyaniyar gaba, shine bayyinul idlal, mai bayyana bata ainihin ga dan Adam. To wannan abu ya riga ya kasance ba da niyya ba. To amma duk da haka, qala nadiman wa ta'iban, Adam Musa sai ya faɗa yana mai nadama da kuma tuba, ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, ni na zalunci kaina, bi qatlihi, ta hanyar kashe wannan mutum, faghfir li, saboda haka ya Allah ka gafarta mun. Faghfara lahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Innahu, domin shi Allah, huwal ghafur, shine mai yawan gafara, arrahim, mai yawan jin kai, ayil muttasifu bihima, Allah shine ya sifantu da yawan gafara da yawan jin kai, azalan, tuntuni, wa abadan, kuma tutur. Malam ya ce wa qatlul aduwi, shi kashe magauci, laisa bi dhanbin, ba wai laifi ba ne. Wa kadhalika alwakzu, haka nan yin dundu ko kuma ainihin naushi, li daf'i sa'il, domin tunkuɗe mai kawo farmaki, laisa bi dhanbin, wannan ba wai laifi ba ne. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, taba Musa minhu li rabbi, Annabi Musa alaihi salam sai ya tuba saboda wannan aiki da yayi, ya tuba ga ubangijinsa, li'annahu fi dhalika alwaqt, domin shi Annabi Musa a wannan lokaci lam yu'mar bi qitalin, ba umarce shi da yayyaki ba.
Mai tafsiri ya ce wa zahiru amalihi, wannan mabayyanin aikin Annabi Musa, liman ya hadur waqi'a, ga wanda baya nan aka yi, ya dullu alal unfi, to yana nuni zuwa ga tursasawa da fin ƙarfi. To amma duk da haka fastaghfara rabbahu bidhalik, sai ya nemi gafaran ubangijinsa saboda wannan aiki. Ma'ana in baka nan aka yi baka san me ya faru ba, sai ka zo ka samu wani ya kashe wani, to zaka ce fin ƙarfi ne, tursasawa ce. Baka san cewa shi wanda aka kashe shi ne yayi nufin ya rashin mutunci ba, kuma ba ma kisa aka yi nufi ba, nufi aka yi a ture zaluncinsa, sai ya zamo abin ya hada da ƙarar kwana. To amma duk da haka Annabi Musa alaihi salam sai ya nemi gafaran Allah subhanahu wataala, kuma nan take Allah ya ce ya gafarta masa. Kala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, shine bi haqqi in'amika alai, saboda wannan ni'ima da kai a kaina, bitaubati, na ainihin karɓar tuba, warju ilaika, da kuma komawa da ne zuwa gare ka, i'simni, to Allah ka tsare ni, ka katangance ni, falan akuna zahiran, ta yadda ba zan sake kasancewa mai ba da agaji da taimako ba, shine aunan mai taimakawa, lil mujrimina, ga masu laifi, su ne azzalimin, azzalumai, ba'da hadhihi marra, bayan wannan karo, allati waqat minni, wanda wannan abin ya faru daga gare ni. Sai ya ce wal muradu bil mujrim, abinda ake nufi da mai laifi, huwa kullu man yuhayyiju ghadaba ghairi, shine wanda duk yake motsa fushin waninsa, limithli hadha amal, domin ya aikata irin wannan aiki. Kama kala, kaman yadda ya faɗa, ya ce innahu min amali shaitan, ya ce wannan yana daga cikin aikin shaitan. Ai la akunu ma'inan lahum in asamtani, Allah ba zan sake kasancewa mai taimakawa masu laifi ba inda ya zamo ainihin kakare ne. Da wannan ne wasu malaman suke cewa shi kansa Isra'ilin ba mutumin kirki ba ne. Kawai dai Annabi Musa alaihi salam ya kalli cewa zaluntarsa ake yi, shi kuma zalunci ko da ba musulmi ba ne bai halatta a zo a zalunce shi ba da hakinsa ba. To Annabi Musa alaihi salam sai ya nufin ya zamo ya ture wannan zalunci, duk da cewa shi wanda ake zalunta shi ma ainihin mugun kansa ne. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce:
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض
وما تريد
وما تريد أن تكون من المصلحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa asbaha fil madina, Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam sai ya wayi gari a cikin wannan birni khaifan, yana mai jin tsoro, ya taraqqab, yana dako, yana tunanin me zai biyo baya. Ayyan tadhiru ma yanaluhu, yana sauraron abin da zai same shi, min jihatil qatil, ta fuskan wannan mutum da aka kashe. Duk lokacin da ya zamo mutum yayi abin da ke ganin mai nauyi ne, to baya ganin cewa wannan abun zai wuce haka nan, face sai wani abu ya biyo baya. To saboda haka Annabi Musa alaihi salam sai ya waye gari yana cikin damuwa da tsoro da kuma sauraron menene zai iya kasancewa. Fa idhal ladhi istansarahu bil amsi, sai ga wannan wanda ya nemi agajin Annabi Musa a jiya. Idan aka ce ams da Larabci, to ana nufin jiya wadda daga ita sai yau. To amma idan aka ce al-ams, aka yi da alif da lam, to bai nuna cewa jiya wadda daga ita sai yau. Zai iya wa shekaran jiya, zai iya wa kwana 3 da ya wuce, ko sati ɗaya, ko ma ya zama shekara ɗaya. To saboda haka shi sa aka ce bil ams, ta iya yiwuwa abin ya wuce bayan kwana 3 ko 4 ko sati ɗaya ko abin da ya kama da haka. To sai ke cewa fa idhal ladzi istansarahu bil ams, sai ga wanda ya zamo ya nemi agajin Annabi Musa ran nan, Yastasrikhuhu, kuma yana sake neman agajinsa, yana kururuwa, shine yastaghithu bihi, yana neman agajin Annabi Musa, ala qibtiyyin akhar, akan wani baqibtan. Kaga wannan ya nuna cewa kila dama shi dan rigima ne, marigimci ne. Yanzu gashi jiya ya zo yana neman agaji, ko shekaran jiya ko ran nan, to yau ma gashi yana neman wani agajin. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce innaka laghawiyyun mubin, kai dai batacce ne mai bayyananniyar bata, shine bayyinul gawaya, mai mabayyanin bata, lima fa'altahu ams wal yawm, saboda abin da ka aikata jiya da kuma yau. To dai ya ci gaba da kururuwa cewa Annabi Musa ya agaza masa, Annabi Musa ya kawo masa ɗauki. To Annabi Musa sai ya ga cewa akwai buƙatan ya kai masa ɗauki ɗin. To shine ce falamma an madda yadahu, yayin da ya zamo Annabi Musa ya miƙa hannunsa, wa arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahuma, yayi nufin ya danka ga wanda yake magaucin su su biyu, shine li Musa wal mustaghith bi, wanda ya zamo magaucin Annabi Musa da kuma wanda yake neman agajin Annabi Musa. Qala al mustaghithu, sai shi mai neman agajin, ma'ana Isra'ili, ya faɗa, zannan annahu yabtishu bihi, sai ya zaci cewa shi Annabi Musa zai danka, lima qala lahu, saboda abin da Musa ya faɗa gare shi. Shi ya ja faɗa shekaran jiya, ko ana faɗa da shi shekaran jiya, ya nemi agaji, to yanzu ma gashi ana faɗa da shi yana neman agaji. Annabi Musa ya ce kai dai ɓatacce ne. To amma duk da haka Annabi Musa ya ga dai akwai buƙata a kai agaji din. To yana miƙa hannu, sai shi mai neman agajin ya zaci shi za a danka, kuma ya san abin da ya faru ran nan, danka Annabi Musa ba ta da daɗi. To saboda haka sai ya ce ya Musa, ya kai Musa, a turidu an taqatulani, kana nufin ka kashe ni ne, kama qatalta nafsan bil ams, kaman yanda kai kisan kai ran nan. Wasu malamai sun ce wannan maganai ta baƙibtan ne, sun samu saɓanin. Jumhurin malamai sun ce shi Isra'ili shi faɗi wannan. To su wanda suke cewa baƙibtan ne ya faɗi wannan maganar, kenan ya faɗi a bisa hasashe, tun da ba yadda za a yi baƙibɗe ya kashe ɗan uwansa baƙibɗe. Kuma Isra'ilawa suna cikin tsoro da razani, ba wanda zai jaruntan ya kashe baƙibɗe, kenan sai wa? Sai Annabi Musa. To kenan zato yaron ja dama Annabi Musa shi ya kashe wancan baƙibɗe, duk da cewa ba sa da tabbas. To amma yayin da shi wannan baƙibɗe ya ga Annabi Musa zai cakume shi, sai ce kenan kana nufin ka kashe ni kamar yadda ran nan ma ka kashe wani? Wannan shine abin da wasu masu tafsiri suka tafi a kai. Sai dai ma'ana ta farko cewa shi Isra'ili wanda aka yi abun a gabansa shine ya tsorata, ya ce ma'ana Musa kana nufin ka kashe ni kamar yadda kai kisan kai ran nan, kuma shine abin ya faru gabansa. To wannan kusan shine abin da ya fi rinjaya a wajen malaman tafsiri, Allah dai shine mafi sani. Ya ce in turidu, ai ma turidu, ba komai kake nufi ba, illa an takuna jabbaran, sai dai ka zamo ɗan ta'adda, fil ardi, a ban ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, baka nufin ka zamo daga cikin masu gyara. Wasu suka ce to wannan shi ya nuna cewa baƙibtan ne ya faɗi wannan maganar, tunda dama abin da suke ma Annabi Musa zato kenan. Wasu suka ce a'a, shi Isra'ilin ne, amma dama ai an ce ba musulmi ba ne ba. To tunda ba musulmi ba ne ba, ashe ba abin mamaki ba ne ba idan ya muna na zato ga Annabi Musa. Dama can da ya nemi agajin ba wai dan yana musulmi, a'a, dan dai dan kabilarsa ne, dan kabila zai so taimakon dan kabilarsa. To saboda haka koma dai waye daga cikin su, wannan shine abin da ya faɗa. Yace kana nufin ka zamo dan ta'adda mai nuna fin ƙarfi a bayan ƙasa, ba ka so ka zamo daga cikin masu gyara. Mai tafsiri ce fil kalami, a cikin wannan magana, isharun, akwai abin da yake nuni, bi anna Musa, cewa Annabi Musa, ishtahara bi hubbil islah, yayi fice da son gyara, illa anna amalahu hadha, sai dai wannan aiki nasa, min radd sa'ilin, na wato mayar da ko kuma ainihin tunkuɗe mai kawo farmaki, yu'akisu dhannan nasa bihi, yana akasa zaton mutane a kansa. Duk da cewa mutum ne wanda kowa ya san gyara yake so da taimako, to amma gashi ya zo taimako da gyara kuma an rasa rai. To kaga wannan sai canza tunanin mutane cewa to ashe kenan kisa yake so ya ci gaba da yi. Wa fihi tahqirun li bani Isra'il, kuma a cikin wannan sha'ani akwai wulaƙanta banu Isra'il. Faman yuridu an yarudda anhum, domin duk wanda yake nufin an yarudda anhum zulm, Wanda yake so ya mai da zalunci daga barin su, yu'addu jabbaran, ana lissafa shi daga cikin 'yan ta'adda masu nuna fin ƙarfi. Fasami alqibtiyyu zalika, sai shi ba qibti ya ji wannan magana daga bakin Isra'ili. Fa'alima anna alqatila Musa, sai ya tabbatar da cewa ashe wanda yayi wannan kisan kan da ake ta taba ba an rasa waye, ashe Annabi Musa ne. Fantalaka ila Fir'aun, sai ya tafi zuwa Fir'auna. Fa akhbarahu bidhalik, sai ya bashi labarin abin da ya faru. Fa amara Fir'aunu dhabbahin, sai Fir'auna ya umarci masu yanka, bi qatl Musa, ya ce to ai maza maza a je a kashe Musa. Fa akhadhu fi tariqi ilaihi, saboda haka sai suka kama hanya zuwa gare shi don su je su isar da umarnin Fir'auna, ya zama sun zartar da shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: waja'a rajulun, sai wani mutum ya zo. Mai tafsiri ya ce: huwa mu'minu ali Fir'aun, shine wannan mumini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, wato daga cikin iyalan Fir'auna ko kuma mutanen gidan Fir'auna. Wa huwa ibnu ammi Fir'aun, ya ce shi dan ammin Fir'auna ne. Wasmuhu Hizqil, sunansa Hizqil. Wa qila Sham'un, wasu suka ce Shamun, wa qila Sam'an, kuma a wata faɗa ka ce sunansa Sam'an. Wa huwa alladhi dhakarahu fi qawlihi ta'ala, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin faɗansa, ya ce: wa qala rajulun mu'minun min ali Fir'aun, wani mutum mumini daga cikin jama'ar Fir'auna ya faɗa. Wannan gaba, yan uwa, tana nuna mana ashe cewa duk yanda zamantakewa ta jagwalgwale, ta kwaɓe, ta lalace, ba za a rasa mutanen kirki a ciki ba. Ba ai fada lalatacciya ta zalunci da fin ƙarfi da danniya irin ta Fir'auna ba. Amma duk da haka Allah sai ce: wa qala rajulun mu'minun min ali Fir'aun. Ashe kenan za a iya samun mumini ƙwaya ɗaya tak a cikin dubunnan lalatattun mutane. Wannan shi ke nuna cewa ashe duk lokacin da ka tashi magana, kar ka yi wa mutane kuɗin goro, ko da kai a hangenka cewa ba su da kirki, duk ka ce lalatattu ne. A'a, zai iya wa wasu ba na kirki ba, wasu kuma ainihin na kirki. Sannan wannan zai nuna maka wato ainihin amfanin naka ko da a ɓataccen wuri ne. Allah zai kamala Bakar Gumi so da yawa yana cewa duk inda ake wani aiki, kowane irin aiki ne, a samu musulmi a ciki, domin musulmin sai ya yi rana, ko ba daɗe ko ba jima. Yanzu kun ga wannan mutum, inda ya ce to tun da dai fada Fir'auna lalatacciya ce, ɓatacciya ce da gwalgwalalliya, shi ya kakkaɓe ya nasa ya nasa ya bar wajen, to wa zai ma'anin Musa gata a lokacin da ake yin mitin? Kuma mitin ne na manyan mutanen da shi yana ciki. Ashe kenan har kullum kai a matsayinka na mutumin kirki, yi ƙoƙari ka amfana ma addinin ka da jama'a ka duk inda ka samu kanka. Kar ka ga cewa aini kaɗai ne, an fi ƙarfi na. A'a, ka yunƙura, ka zabura, Allah sai ya taimake ka, sai ya zama ainihin ka taka rawa wadda take mai amfani. To yanzu ga shi, shi kaɗai ne kwal a cikin wannan mummunar fada jagulalliya baka, amma ga irin alkhairin da Allah ya samar ta hannunsa. Shine Allah yake cewa sai wani mutum ya zo, wato ainihin min aqsal madina, daga mafi nisan gari, shine akhiriha, can ƙarshen gari. Yas'a, yana gaggawa, shine ya ce yusri'u fi mashihi, yana gaggawa a cikin tafiyarsa, min tariqin, ta wata hanya, aqraba min tariqihim, sai biyo hanya da tafi kusa, wato sama da hanyar su da wancan za su biyo, saboda shi mutumin gari ne, ya san gari. Lokacin da aka ba da umarni cewa wa'ancan mutane su je maza su zartar da umarni su kashe Annabi Musa, to shi sai ya biyo hanyar da za ta fi kawo shi da wuri kafin su su iso, sai biyo wannan hanya. Ƙala, da ya zo sai ce: ya Musa, ya ce ya kai Musa, innal mala'a, lalle manya-manyan mutanen gari, min qaumi Fir'auna, daga jama'ar Fir'auna, ya atamiruna bika, suna mitin Suna tattaunawa a cikin sha'aninka, shine ya tashawaru na fika, suna yin shawara a cikin sha'aninka, liyaqtuluka, domin su kashe ka. Fakhruj, ka fice, min Madina, daga wannan gari, inni laka minan nasihin, ni ina daga cikin masu yi maka nasiha, fil amri bil khuruji, a cikin umarni da fita. Mai tafsiri ce fihi dilala, a cikin wannan zance akwai nuni, ala anna fir'auna, cewa shi fir'auna, in tabaha li amri Musa, ya faɗaka da lamarin Annabi Musa, mimma kana ya hazaru, wato ya faɗaka ga abin da ya zama yana jin tsoro, min zawalil mulki, na gushewar mulki, bi mauludin, da wani abin haihuwa, yuladu, da za a haifa, fi bani Isra'il, a cikin banu Isra'il. Yace li anna tashawural mala, domin tattaunawar manya-manyan mutane, wa ayanul balad, da kuma masu faɗa a ji nagari, fihi, a cikin sha'anin Annabi Musa, yushiru ila shay'in, yana nuni zuwa ga wani abu, fauq al'ada, wanda ya saba ma al'ada, waƙa'a, wanda ya riga ya auku, aw yutawaqqa'u alaihim, ko ake sa ran zai faru a kansu. Duk lokacin za a ce an kira taron manya-manya masu faɗa a ji, masu kullawa ko kwancewa, aka ce a kira su a yi mitin na gaggawa, to kai ka san akwai abin da ya auku ko ake jin tsoron zai auku. To saboda haka kenan wannan ya nuna Annabi Musa alaihi salam ashe sun fara tsorata da shi tun ma kafin wannan abin ya faru. Allah subhanahu wataala ce fa kharaja minha, Annabi Musa alaihi salam bai yi wata wata ba, sai ya fice daga wannan gari, khaifan, yana mai jin tsoro, ya tarakkabu, yana sauraren, luhuqahum, wato ainihin isassu, ɗaliban ghawthallah, yana mai neman agajin Allah da taimakonsa. Kala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, ka tseratar da ni daga mutane azzalumai, su ne qauma fir'aun, mutanen fir'auna. Wannan yana nuna cewa ashe duk gaskiyarka, duk matsayinka, idan aka baka labarin abu mai cutarwa, kar ka ce na dogara ga Allah, bari in zama na. A'a, in aka faɗa maka abu zai cuce ka, to yi ta kanka, sannan kuma ka ci gaba da neman agajin Allah subhanahu wataala. Ya san Allah zai iya tsare shi, Allah zai aiko mala'ika ko mala'iku, to amma duk da haka sai ya fita, bai tsaya wata doguwar shawara ba, kuma sannan ya ci gaba da neman agajin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كريم وأبونا شيخ كبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madiyan, shine tawajjaha ay qasada bi wajhihi, yayin da ya zama ya nufa da fuskar sa tilqa'a Madiyana, wajen wato ainihin hanyar Madiyana. Mai tafsiri ya ce jihataha, wato ɓangaren Madiyana. Wasu malamai suna cewa shine kudancin Palestine. Wa hiya qaryatu Shu'aib, shine alƙaryan Shu'aib. Masirata thamaniyata ayyamin min Misr, tafiya ce ta kwana 8 daga Misir. Kaga ashe tafiya mai nisan gaske. Summiyat bi Madiyan, an ambace ta da sunan Madiyan ibn Ibrahim, dan Annabi Ibrahim. Walam yakun yu'rafu ya'rifu tariqaha, kuma shi Annabi Musa alayhi salam bai ma san hanyar wannan gari ba. Qala, sai ya ce asa rabbi, ya kusata Ubangiji na, an yi hadiyani, ya shiryar da ni, sawa as-sabil, hanya madaidaiciya, ai ƙasar tariq, wato hanya wacce take miƙaƙƙiya ta ƙwarai, ai tariqal wasti, shine hanya daidaitacciya, ilaiha, zuwa wannan gari. Mai tafsiri ya ce fa arsalallahu lahu malakan, Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko masa mala'ika, biyadihi anazatun, Hannunsa akwai ɗan ƙaramin mashi. Anaza shine ƙaramin mashi wanda ake masa kota irin ta ice haka. Akwai mashi wanda yake dogo, ziryan ɗinsa ƙarfe ne, to wannan arrum ake cewa. Amma mashi wanda zai zamo, kila wasu sun san dagi, abinda ake yin haka da shi, za ga ana yi masa kota. To anaza shine ainihin gajeren mashi wanda ake yi masa kota ta itace. To mai tafsiri yake cewa sai mala'ika ya zo da wannan ainihin mashi mai irin wannan kota ɗin, fantalaka bihi ilaiha, sai ya tafi da shi zuwa ainihin wannan gari. Bayan Allah, ku duba yadda kamar yadda kullum ake faɗa cewa ita rayuwa ta duniya fage ne na jarabawa. Inda Allah ya so da sai ya sa mala'ika ya ɗauki Annabi Musa cantak ya kai shi inda yake so, tunda Annabi Musa alaihi salam matsayinsa ya fi na Annabi Sulaiman, gashi kuma iska Allah ya hore masa, ba shi kaɗai ba, shi da rundunarsa. To amma idan ka kalla zaka ga cewa annabawa da suka fi matsayi a wajen Allah to kuma sun fi shan wahala. To yanzu gashi bai san gari ba, kuma cikin tashin hankali me zai biyo baya, dan yanzu bai da tabbas ma zai iya kama hanya kuma a biyo shi a tarar da shi. Kuma wannan abin da mai tafsiri ya faɗa, babu wani hadisi da ya zo ya ce eh, hakan aka yi, cewa mala'ika ya zo har da wannan mashi. Ta iya yiwa haka ne ko kuma ainihin hakan bata kasance ba. Amma dai abin da aya ta bamu labari, ya kama hanyar kuma ya nemi taimakon Allah, kuma Allah ya taimaka masa. Shi ne ce walamma warada ma a Madiyan. Kun ga shi Ƙur'ani, kamar yadda muka ce kullum, bai wato ambato abubuwa marasa muhimmanci. Inda wani labari ne na rubutu, za a ambaci cewa ya bi ta gari kaza, ya bi ta gari kaza, ya shiga kwari kaza, ya taka tudu kaza, ya haɗu da kaza, dare masa waje kaza, duk sai aka share wannan. Tafiya ce ta kwana 8, amma yanzu ake maganan ya fita, to yanzu ake magana hama ya isa garin. Duk abubuwa da aka yi a hanya ba su da wani muhimmancin da sai an bata lokaci an ambace su. Abin da ya faru shine Qur'ani yake so ya dora mutane akai. Walamma warada ma a Madiyan, yayin da ya gangara ruwan Madiyana, shine ya ce bi'iran fiha, wato wata rijiya ce wadda take a wurin a garin Madiyana. Ai wasala ilaiha, yayin da ya isa wannan rijiya, wajada alaihi ummatan minan nas, sai ya samu wata jama'a daga cikin mutane, yasqun, wanda ainihin suna shan wannan ruwa koko suna shayar da mawashi yahum, dabbobinsu. Wa wajada min dunihim, sai ya samu a koma da bayan su, ai suwahum, banda su wa'annan mazaje, sai ya samu imra'ataini tazudani, wa'yansu mata guda biyu suna kange dabbobinsu, tamna'ani a gana mahuma, suna kange dabbobinsu, anil ma'i, daga barin ruwan. Kala Musa lahuma, Annabi Musa alaihi salam sai ya faɗa gare su ya ce ma khatubukuma, menene sha'aninku, ai ma sha'anukuma, menene sha'aninku, la tasqiyani, ku ba kwa shayar da naku dabbobin. Qalata, sai suka ce la nasqi, mu ai ba za mu samu damar shayar da dabbobinmu ba, hatta yusdirar ri'a, har sai su sauran makiyaya sun gangarar da nasu dabbobin sun shigar da su. Arri'a, mai tafsiri ya ce jam'u ra'in, wato arra'i shine makiyayi ɗaya, ko ra'i makiyayi ɗaya, arri'a makiyaya. Ai yusrifu mawashiyahum anil ma, wato sai sun abin nan a karkatar da dabbobinsu daga barin ruwa. A nan akwai kira guda biyu kamar yadda za mu gani, yake ta khawfar ziham, domin jin tsoron turmutsutsi, fanaski, daga bayan mu sai mu shayar da namu. Sai ce wal fi'lu minar ruba'i, aikin ruba'i ne, asdara yusdiru, wa fi qira'atin min ath-thulathi sadara yasduru. To idan muka ɗauki ƙira'an hatta yusdirar ri'a, har sai su makiyayan sun gangarar da dabbobinsu, asdarahu ya gangara shi ko ya gangarar da shi, to shine asdara yusdiru. Wannan shine kira'an jumhurin malamai, domin yusdira shine kira'an mafi yawa. Zaka samu cewa da Nafi'u da Ibn Kathir da Hamza da Kisa'i da Asim da Yaqub da Khalaf al-Ashir, duk haka so karanta. Malamai uku a cikin 10 kada so karanta yasdura, shine Abu Amr al-Basri da Ibn Amir ash-Shami da kuma Abu Ja'far al-Madani, malam Imam Nafi. To su ku su karanta hatta yasdura.
Su a gunsu thulathi ne. To idan mun ɗauki ƙira'a sai yasdura, shine ya zama ainihin sun janye dabbobinsu, shine abin da shi fasara da mai tafsiri anan yake cewa yasrifu mawashiyahum anil ma. Wannan shine ƙira'an thulathi din, wato sai sun karkatar da dabbobinsu daga barin ruwan sun sha sun gama kenan. Shine yake cewa yarji'u min saqaihim, wato sai sun dawo daga shayar da su. Wa nahanu imra'atani, mu kuma 'yan mata ne guda biyu, masturatani, wanda muke ainihin katangaggu, ma'ana kamammu, da'ifatani, masu rauni, la naqdiru ala muzahamatir rijal, ba ma iya turmutsetseniya da kuma gogayya da maza. Wa ma lana rajulun yaqumu bidhalik, kuma ba mu da wani namiji wanda zai tsayu da wannan aiki. Wannan zai nuna mana cewa ashe mace musulma mai mutunci ba za ta je tana gogayya da maza ba. Ita mace abinda aka sani kamewa da kunya da kaffa kaffa. Shi yasa a tsari na addinin musulunci hatta tafiya unguwa, daga cikin sharuɗa da malamai suka ambata, mace idan za ta tafi unguwa kar ta zamo tsakiyar hanya za ta tafi, ta tafi a gefen hanya, kuma ta yi shiga wadda za a gane mai mutunci ce, ba ainihin abubuwa na zubar da kima ba. Ta tafi tana cin cingam, ta tsaya tana sayan abubuwa, tana fira da ainihin mai saye da sayarwa, suna raha kai ka ce abokiyarsa. Wannan ba mutunci ba ne. Addinin musulunci ya so mace ta zamo kamammiya a kowane hali. Sai dai yanzu kash, za ka ga cewa yanzu inda za ku taho kai da wata matar sai dai ka kauce, in ba ka ba sai ta bangaje ka ta wuce, ba ruwanta, kuma ƙarshe mata aure ce. To saboda haka ya kamata mace musulma ta zamo mai mutunci, mai kare mutuncinta ko a gidanta ko a waje. Yanzu ga su wannan duk da cewa abu ne na lalura, to amma ba sa zuwa suna gogayya da maza, sai su ainihin kawwame kansu su koma gefe, sai maza sun gama nasu sha'anin sannan su su shiga su shayar da ainihin nasu dabbobin. Suka ce wa abuna shaikhun kabir, kuma babanmu dattijo ne mai yawan shekaru, la ya kadiru an yaskiya, shi ba zai iya zuwa ya shayar da wannan dabbobi ba, fayursiluna ittiraran, saboda haka yake aiko mu a matsayin tilas, ma'ana tilas sai take sa muna fitowa saboda mu kaɗai ne za mu iya irin wannan aiki. Allah sai ce fasaqa lahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fasaqa lahuma, annan Musa alaihi wa ala nabi na salatu wasalam sai ya shayar da su. Wannan yana nuna cewa ashe shi mutum mai mutunci ko da yana cikin wani hali na damuwa, to idan kafa ta taimako ta zo zai taimaka. Yanzu dai gashi a gajiye, ga yunwa, ga bakunta, bai ce mutanen gari su yi ta kansu ba, ba shi ba su, a'a, sai ya ga cewa wannan kafa ce ta neman lada, saboda haka bai kamata ya bari ta subuce masa bai nemi wannan ladar ba. Saboda haka fasa qalahuma, sai ya shayar da su min bi'irin ukhra. Mai tafsiri ya ce daga wata rijiyar daban, bi qurbiha, kusa da ita wannan rijiya wadda maza suke shayar da dabbobinsu. Rafa hajaran anha, sai ya ɗauke wani dutse daga bakin rijiyar wanda aka rufe bakin rijiya da shi. La yarfa'uhu illa asharatu anfus, ba mai iya ɗauke wannan dutse sai mutane 10. Wannan malaman tafsiri sun ambaci wannan daban-daban, wasu ma suka ce mutum 30, wasu suka ce ainihin mutum 40. Ala kulli halin dai Adam Musa alaihi salam yayi abin da suka tabbatar da cewa ya saba da sauran mutane irin ƙarfin da Allah subhanahu wataala ya bashi, shi yasa suka ba da labari kamar yadda zamu gani nan gaba. Saboda haka sai ya shayar da su, thumma tawalla, sannan sai ya juya, shine in sarafa ila dhilli, sai ya koma zuwa ga inuwa, litasturahu min shiddati harri shamsi, domin wannan inuwa ta ainihin suturce shi, ta inuwance shi daga tsananin zafin rana. Wa huwa ja'i'un, alhali yana mai tsananin jin yunwa. Wasu malaman tafsiri suka ce tsawon kwana 8 ɗin nan sai dai wasu 'yan ganyaye da zai iya ci, ko wani abu da yake mabunkura ƙasa, in ya ga wani abu da za a iya tonowa mai kama da ko kace rogo ko dankali ko wani abu ya ɗan ci in ya samu. Kai wasu ma suke cewa kawai yadda ya tsuguna abin da ya ce, yadda ya tsuguna abin nan ganyen bishiya haka zai fitar da shi, saboda babu komai ainihin a cikin cikinsa, ya zamo har cikinsa ya haɗe da ainihin gadon bayansa ya ɗanfare saboda tsananin yunwa, kwana 8 yana tafiya. To saboda haka faƙala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni, tabbas ni, wato ainihin faƙirun, mabukaci ne, Lima anzalta ilayya min khairin, ga duk wani abin da zaka bani na alkhairi. Shine ta'amun, wato ainihin abinci. Faqirun, ni mabukaci ne, muhtajin, ni mabukaci ne. Nan ne ce lima anzalta ilayya, ga duk wani abu da ka saukar gare ni. Ya ambaci abun da sigan madi amma mudari ake nufi kenan, tunzilu alayya, wato abin da zaka saukar zuwa gare ni. Ai muhtajin, ni mabukaci ne, li kulli shay'in min at'am, ga dukkan wani abin da zan samu na abinci, li aisha alaihi, domin ya zama na rayu a kansa. Mai tafsiri ce idh bata thamani layalin tawiyan, domin yayi kwana 8 ainihin cikin sa a dankware babu komai. Mai tafsiri ce wa anzalta bi ma'ana al-mudari, kenan lima tunzilu ilayya, ga abin da duk zaka bani. Ma'ana kamar dai mutumin da yake tsananin yunwa ya ce ni duk abin da na samu, a ce mutum ya zo yana jin yunwa, ka ce da shi wane me za a kawo ma daga cikin dangin abinci, ce ni duk abin da ya samu kawai a kawo. Ma'ana wannan ya nuna cewa mutum yana da matsananciyar buƙata. Ya ce wa faqir, shi wannan faqir khabaru in, ya ce inni, wato khabar ne na inni, shi wannan faƙir ɗin. Ya ce wa uddiya billam, kuma sai ya zamo aikin ya yi ta'addi da lami, li'annahu ma'ana sa'ilun wa talibun, wato domin ma'ana inni sa'ilun lima anzalta, to sai sa aka yi ta'addi ainihin da lami ba ainihin da wani harafin daban ba. Mai tafsiri ya ce fa'ala Musa ma fa'al, Annabi Musa alaihi salam ya aikata abin da ya aikata, min musa'adati bintai Shaykh kabir, na taimakon 'ya'yan wannan dattijo mai yawan shekaru, wada'a rabbahu, kuma ya roki ubangijinsa, fa ajaba du'a'ahu bi fi'li, sai ya amsa wannan addu'a tasa saboda wannan aiki na ƙwarai da yayi. Falamma raja'ata ila abihima, yayin da suka koma zuwa ga mahaifinsu, fi zamanin aqalla mimma kana tatarja'an fihi, a lokacin da bai kai lokacin da suka zamo suna komawa ba, ma'ana da sai sun daɗe, to amma yanzu sai aka ga sun koma da wuri-wuri. Fasa'alahuma an dhalik, sai babansu ya tambaye su cewa ya aka yi na ga kun dawo da wuri ba kamar yadda aka saba ba. Fa akhbaratahu, sai suka bashi labari, biman saqalahuma, da wanda ya shayar da su. Fa qala li ihdahuma, sai ya faɗa wa ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ya ce ud'ihi li, je kira min shi. To shine Allah sai ya ce faja'atu ihdahuma.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin wannan 'yan mata ta zo masa tamshi alastihya, tana tafiya tafiya ta jin kunya. Saboda haka ya kamata ya mace ta zamo mai jin kunya, ba mai busassun idanuwa ba ke kasassu, wanda za ta iya karawa da kowa, za ta iya ja da kowa, yar kama mu yaga. Wannan ba sifan mata musulma ba ce ba. Ana son ya mace ta zamo mai kunya ga dukkan wanda yake ainihin ɗa namiji, ta zamo mai kame kai, mai nuna sanin ya kamata. Allah da nassin Qur'ani ya ce sai ta zo ainihin a hali na jin kunya. Mai tafsiri ya ce ai wadi'atan kumma dir'iha, tana mai ɗora hannun rigarta ala wajhiha, akan fuskar ta, haya minhu, saboda ainihin jin kunyar da take yi. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan ya nuna cewa Annabi Musa alaihi salam aikin da ya yi masu na ban ruwa ya yi a matsayin babban mutum mai daraja, ba a siga ta lebura ba. Domin inda ya yi musu a matsayin cewa ainihin lebura ne kawai, kila ɗan neman abin da za su bashi yake yi, to wala'alla ba za su nuna tsananin kunya kamar yadda suka nuna ɗin ba lokacin da ta zo. Domin duk lokacin da ka fahimci babban mutum ne mai daraja kuma ya maka aikin da ƙasƙantattun mutane za su yi, za ka zamo kana jin nauyi ƙwarai, kana jin kunya sama da a ce ƙaramin mutum ne maka wannan aikin. To saboda haka sai ta zo a hali na jin kunya, tana ɗora hannun rigarta kamar yadda mai tafsiri ya ambata akan fuskarta saboda jin kunyarsa. Qalat, sai ta ce inna abi yad'uka, lallai babana yana kiranka, li yajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya saka maka ladan abin da kai mana na shayarwa.
Me wasu malamai suka ce wannan ya nuna cewa idan an aiko ka kiran mutum, musamman wanda bai da cikakkiyar masaniya a wajen ka, fayyace masa dalilin aiken. Yanzu inda zuwa ta ce ka zo ana kira, to zai shiga shakku, to ma me suke nufi, ko wani laifi ne yayi, ko ku a'a kila ma so suke su yaudare shi ga wani abu wanda yake ba na daidai ba. To amma sai ta fayyace masa, ta ce babana yana kiran ka domin ya saka maka ainihin abin da kai mana na shayarwa. Fa'ajabaha, sai ya amsa wannan kira nata. Mai tafsiri ya ce munkiran fi nafsihi, amma yana mai kyama a cikin zuciyarsa, akhadhal ujra, yana kyaman ya karɓi ainihin sakamako da lada. Ka annaha qasadatil mukafa'a, kaman ita tana nufin a yi masa sakamako, in kana mimman yuriduha, in ya zama wanda yake neman sakamakon ne. Akwai wanda zai yi abu domin ainihin a sakan ka masa. Malamai suna cewa yanzu akwai mutumin da zai iya zamowa ba wai aikin ƙarfi yake yi ba, to amma idan ya hango wani babban mutum da kaya zai tashi ya taro shi, kila bahu ne ko ta yar jaka. To idan ka karbo wannan jaka ka kai masa, yanzu zaka jira ka ce zaka jira ya fito ko kuwa? Kuma idan ya share ya shiru, kana da ta cewa ko baka da ta cewa? To malamai suka ce idan irin wannan mutumin bai fiye karɓan kayan kowa ba, kai ya karbo mata, akwai buƙatar kai ma kuma ka ɗan yi ɗan motsi, domin ka san cewa matsayinka ya kalla ya karɓi wannan kayan, ba wai ɗan dakwa ba ne wanda yake ainihin gaba gari. Saboda haka kai masa wani abu. To a nan duk abin da ya ba da kai kuma sai ka haƙura ka tafi. To saboda haka dai sai ya zamo su sun zaci cewa ainihin yayi dan a yi masa wani abu ne, shi yasa aka kiraye shi domin a saka masa. Famashat baina yadaihi, sai ta tafi gabansa. Faja'alatir rihu tadribu thawbaha, sai iska ta ci gaba da ainihin dukan tufatta. Fatakshifu saqaiha, sai ta yaye ainihin bayan ƙaurukanta, ma'ana sai ya zamo ana ganin agararta, ana ganin bayan kafafuwanta. Faqala laha, sai Annabi Musa ya ce imshi khalfi, tsaya ki koma ki taho bayana, dullini ala tariqi, ki dinga nuna min hanya, ma'ana ki ce da ni dama za ka yi ko ainihin hagu za ka yi. Fa fa'alat, sai ta aikata haka, ila an ja abaha, har Annabi Musa ya zo wajen mahaifinta, huwa Shu'aib alaihi salam, ya ce shine Shu'aibu, amincin Allah ya tabbata gare shi, wa indahu ta'amun, alhali akwai abinci a wajensa. Faqala lahu ijlis, sai ya ce da shi zauna, fakul, ka ci wannan abincin. Faƙala, sai ya ce akhafu an yakuna iwadan amma saqaitu lahuma, ya ce ina jin tsoron wannan ya zamo lada ce ko a mamadin abin da na shayar masu na dabbobi. Wa inna ahlu baitin, kuma mu mutanen wani gida ne, la natlubu ala amali khairin iwadan, mu abin da muka saba al'adar gidanmu ba ma karɓar lada saboda wani aiki da muka yi wa mutane. Faƙala Shu'aib, sai Shu'aib ya ce la, ya ce ba haka lamarin yake ba. Wa adati wa adatu aba'i, ni ma yanda al'ada ta da ta iyayena yake, an nuquri dhaif, shine mu yi wa bako gara, wa nut'imu ta'am, mu ci yadda abinci. Fa akala, sai Annabi Musa ya ci wannan abinci. Wa akhbarahu bihalihi, sai ya bashi labarin halin da yake ciki. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya je wajen wannan dattijo, wa qassa alaihi alqasas, ya kissanta masa wannan zance. Mai tafsiri ya ce masdarun bi ma'ana al-maqsus, kenan wa qassa alaihi al-maqsus, ya kissanta masa wannan abun labari da ya bashi, min qatlihi alqibti, na kashe Baqibti, wa qasdihim qatlahu, da kuma nufin su su kashe su mutanen Misr, mutanen Fir'auna, wa khawfihi min Fir'aun, kuma ya bashi labarin tsoro da yake ji na Fir'auna. Qala la takhaf, sai ya ce kada ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalumai. Idh la sultana li Fir'auna ala Madiyan, saboda shi Fir'auna ba shi da ainihin mulki a wannan gari na Madiyana, an riga an fita daga yankin mulkinsa. To a nan mai tafsiri, kamar yadda sauran masu tafsirai suka jazzame cewa wannan dattijo Annabi Shu'aibu ne. To amma malamai da dama sun ce ba Annabi Shu'aibu ba ne ba, kamar Ibn Kathir da sauran malamai. Ku ji abin da al'imam Abdurrahman Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya faɗa cikin tafsirinsa, yake ta wa hadhar rajul, ya ce wannan mutum Abul mar'ataini, baban wannan 'yan mata guda biyu, sahibu Madiyan, ma'abocin Madiyana, laisa bi Shu'aibin nabiyil ma'ruf, ba fa Annabi Shu'aibu ba ne ba sanannen annabin nan.
Kamar shtahara inda kathirin minan nas, kamar yadda abin ya yi fice a wajen da yawa daga cikin mutane. Fa inna hadha qaulun lam yadull alaihi dalil, ya ce tabbatar da cewa Annabi Shu'aibu ne magana ce wadda babu dalilin da ya nuni ga wannan. Yace wa gayatu ma yakun, kawai wato matuƙar abin da za a faɗa, anna Shu'aiban alaihi salam, shi Annabi Shu'aibu aminta Allah ya tabbata a gare shi, qad kanat baladuhu Madiyan, garinsa ya kasance Madiyana, wa hadhihi alqadiyya jarat fi Madiyan, kuma wannan abin shi ma ya faru a Madiyana. Yace karkarin abin da za a faɗa kenan. To sai yake cewa fa ainal mulazama bainal amrayni, to ina lizimta juna tsakanin kawai dan an ce Annabi Shu'aibu yana Madiyana kuma wancan dattijo a Madiyana yake, a ce dole shi dattijon nan Annabi Shu'aibu ne. Yace wa aidan kuma fa innahu ghairu ma'lumin, ya ce ba wai sanannen abu ba ne ba anna Musa adraka zamana Fir'aun, cewa Annabi Musa ya riski a lokacin Annabi Shu'aib. Wato ba abu ba ne ba wanda ya zamo ya tabbata a shari'a a ce Annabi Musa ya riski lokacin Annabi Shu'aibu. Fa kaifa bi shaksihi, to ya za a ce ya riski ma gaggan jikinsa? Ka iya riskan zamanin wane ko da shi wanan baya nan. Yake cewa walau kana zalika rajulu Shu'aiban, to da a ce wannan mutumin Annabi Shu'aibu ne, la zakarahu Allah ta'ala, to da Allah ya ambace shi kamar da ya ambaci Annabi Musa. Yake cewa wala sammatuhu almar'atani, kuma su wannan da sun ce ai mu ƴaƴan annabin Allah ne, ba za su ce wa abuna shaykhun kabirun ba, ai yafi su ya kamata su ce mu ƴaƴan annabin Allah ne. Wa aidan kuma ya ce fa inna Shu'aiban alaihi salatu wassalam, shi Annabi Shu'aibu amincin Allah da tsiran Allah ya tabbata a kansa, qad ahalaka Allahu qaumahu bi takdhibihim iyyah, tuni Allah ya halakar da mutanensa saboda sun karyata Annabi Shu'aibu. Walam yabqa illa man amana bihi, ba wanda suka rage sai wanda suka yi imani da Annabi Shu'aibu. Wa qad a'adha Allahu almu'minin, kuma abu ne wanda tuni Allah ya riga ya tsare mu'minai an yardu libintai nabihim bi man'ihima anil ma, abinda ba zai ba ne a ce mu'minai wai su hana 'ya'yan annabin su ruwa, tunda yanzu gashi an ce su wannan mutane ba ruwansu da wannan 'yan mata, ta kansu suke yi. Yanzu ko da limamin garin nan a ce 'ya'yansa su zo ku hana su ruwa, ai kila su za ku yi karamcin da sai an fara ba su ruwan ma sannan a ci gaba. Yace to Allah ya tsare muminai ga a ce wai su hana 'ya'yan annabin su ruwa, wa saddi ma shi musu ma ainihin kange dabbobin su, hatta ya attiya rajulun garibun, har sai wani bakon mutum ya zo fa yusun ilaihi ma ya zama ya kyautata masu, wa yasqi ma shi ma ya zama ya shayar da dabbobin su. Yace wa ma kana Shu'aibun liyarda an yar'a Musa indahu, kuma Annabi Shu'aibu ba zai yadda Annabi Musa ya kiwo a wajensa ba, wa yakunu khadiman lahu, ya zama masa ainihin wani lebura, ya zama masa bara, wa huwa afdalu minhu, alhali Annabi Musa ya fi Annabi Shu'aibu. Annabi Musa ba zai, Annabi Shu'aibu ba zai yadda ya ce Annabi Musa ya yi masa kiwo a matsayin sadakin aure ba. Annabi Musa ya fi ƙarfin wannan a wajen Annabi Shu'aibu. Ya ce wa huwa afdalu minhu ala darajatan, domin ya fi shi kuma ya fi shi a matsayi, ya fi shi matsayi a wajen Allah. Ya ce illa an yuqal, ya ce sai dai in mai magana zai ce hadha qabla nubuwati Musa, cewa ai to ai wannan ya kasance kafin Annabi Musa ya zamo annabi, fala munafata, a ce to ai kenan abin ba zai kori juna ba. Ya ce wa ala kulli hal, mai tafsiri ce shi Imam Sa'idi ya ce to duk da haka dai la yu'tamadu ala annahu Shu'aibun nabi, ba za a dogara akan cewa Shu'aib ba ne annabin Allah bai gairi nakalin sahihin, ba tare da wani abu ingantacce da aka cirato ba anin nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. To an riga an nuna min lokaci, dole sai da in dakata. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskuren ya ganar da mu daidai din. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma asli a'immatana wa ulata umurina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا